Agaji. An yi baki. Naki. Ya iya buɗe wanda kanshi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو نبأ عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, mahalicin kowa da komai, abin bautawarmu da gaskiya shi kaɗai, da ya rayar da muka halarci wannan yini na rana 21 ga watan tara, shine watan Ramadan. A wannan lokaci da hijiran manzo Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma yinin 31 ga watan March shine watan uku, miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Bayan takaddamar Kiristoci, sashi sun ce bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Jiya mun tashi akan wato aya ta 66, wato cikin Suratu Sad. Kuma yanzu gashi za mu dora akan aya ta 67. Amma dai mun sani tun daga ta 65 ɗin, maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da faɗar Allah: ƙul, wato ya Muhammad, ka faɗi liƙaumika, ga mutanenka, kai ga matsayinka, ka ce innama ana munzir, ya ka ni fa mai gargaɗi ne da wuta ga duk wani wanda ya kangara. Kar wani kuma ya zo ya ce an aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni zuwa duniya gaba ɗaya, ya ce zai canja ma'anar zamansa cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya yi ta Kiristoci ce shi ne ɗan Allah ko Allah, ko da shi da Allah da mala'ika Jibrilu ko da gyatumarsa suka yi kamfani, Uku cikin ɗaya ko wani abu mai kama da haka. Ka ce ni mai gargaɗi ne, matsayina kenan. Ma maganar mahalicin kowa da komai, Allah da ya halitta duniya da lahira don mu kaɗai tashi da ibada. To saboda haka, wa ma min ilahin illallahul wahidul qahhar, babu wani abun bautawa da gaskiya in ba Allah ba, alwahid, shi kadai a zatinsa da aikinsa da siffarsa da sunayensa da cancantarsa da bauta. Saboda haka duk wanda ba Allah ba cikin halitta, bayin Allah ne duka. Shine rabbuna, Ubangijinmu mai rainanmu. Da aka yace rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasa da duk halittun da suke tsakanin samman da ƙasa. Al-aziz, Allah mabuwayi, marinjayi akan halittarsa da al'amarin da ya sa to shine da rinjaye. Kuma dukkan garan makan gari da rabo sai ya tuba, don shi Allah shi kuma shine al-ghaffar, mai yawan gafara ga wanda ya dawo ya tuba a gare shi. Su ne auliya'ullahi na gaskiya, masoyan Allah, wanda sai abin da Allah ya ce mutum zai yi, abin da ya hana ya nisanta. Ciki kuwa ba mushriki, ba ɗan bidi'a, ba munafiki. Ci gaba.
قل هو نبأ عظيم.
Qul, Allah ya sake ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce lahum ya Muhammad, a gare su ya Annabi Muhammad, huwa, wannan labari, bita khasumi ahlin nari, yadda aka yi husuma da 'yan wuta ga wanda aka batar da wanda aka ɓad da shi, suka tsitsine wa juna. Wance ya ce la marhaban bikum, wannan ya ce kai ma la marhaban bikum. Suka yi kwance-kwance, suka yi muguwa addu'a, suka ce a nan nan kawa wanda suka batar da su ninki na azaba. Wannan takaddama tasu naba'un azim, wani irin labari ne mai girma. Duk wanda yake da rabotun a duniya, kai kajiyar da za a yi ranar lahira. In wani ya zo yana nema ya kawo da kai daga hanyar Ubangiji, wani rikakken ɗan damfara mai neman kuɗi ko neman girma ya ce maka samunka da rashinka na hannunsa, wa billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake yi. Da abin da muka samu mai yawa, wato da kaɗan daga Allah ne. Wannan labari labari ne mai girma, min maknuni ilmin gaibi, daga cikin abin da Allah ya adana su cikin ilimin gaibu, allazi la yu'rab, wanda ba dama a ce ga wani ya san shi ko wasu sun sani, illa bil wahayi min Allah, sai dai Allah ne ya wahayi. Saboda haka kenan Alqur'ani wahayi ne daga Allah. Ya za a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bada labaran abin da za a ranar lahira, kuma tabbataccen labari da sauransu, tun ma ba a mutu ba? To daga Allah ne. Ci gaba.
أنتم عنه معرضون.
To kafiri, fasiki, munafiki da duk wani mugun mutum, sai Allah ya tattara su ya ce antum, ku, anhum mu'ridun, game da wannan babban labari wai ku bujirewa kuke yi. Ci gaba.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ka ce musu, wato makana li menene?
من علم.
Min ilmin, bai kasance li gare ni min ilmin, komai ƙarancin wata masaniya ko ilimi ni bai kasance a gare ni ba, bil mala'il a'la, game da jama'ar sama na mala'iku. Ni ban san su ba, ban san tattaunawar su ba. Amma gashi na zo na baku labarin abin da Allah ya gaya ma Alqur'ani daki daki, hatta tattauna da mala'iku suka yi bayan Allah ya ce musu zai halicci Annabi Adamu alaihi salam, suka yi burin ina ma da su ne za a ce Khalifofin Allah a bayan ƙasa. Gashi Alƙur'ani daki daki Allah ya yi min wahayi. Ni ba ni da ilimin mala'ul a'la, ni ba na cikin mala'iku da na san yadda suke yi, amma gashi Alƙur'ani wannan ya ishe ku kusan cewa Allah ne yake min wahayi. Ci gaba.
إذ يختصمون.
Iz yahtasimun, lokacin da mala'ikun suke wato takaddama da junansu a game da ina ma da a ce su ne za su zamanto halifofin Allah a bayan ƙasa, wato fi khilafati Adam lil ardi, taunawar tasu akan cewa a sa Annabi Adamu ubanmu na farko ya zama khalifan Allah a bayan ƙasa, alladhi menene akhbartukum bihi fi awwalil amr, wanda na baku labari game da wannan cikin farkon lamari. Ai ni bana cikin wannan zaman, Allah ne mun wahayi, da haka yadda aka yi kenan ga masanin komai da komai. Ci gaba.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
In yuha ilayya, ba abin da aka yi wahayi zuwa gare ni illa face innama ana nadhirun mubin, iyaka ni mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi ba dungu, dalla dalla zan gaya muku yadda Allah ya ce. Ci gaba.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Walamma ashara ta'ala ila takhasumul mala'ikati fi ja'ali Adama khalifatan fil ardi, lokacin da ya nune akan tattaunawar mala'iku wajen sanya Annabi Adam ya zamanto khalifan Allah a bayan ƙasa, wa anzala lahu hazan nizam, Allah kuma ya saukar masa da wannan tsari na rayuwa gaba ɗaya cikin shari'ar Allah, wato al'ilahi, tsarin na Ubangiji ne, wato iz allamahu al'asma'a kullaha, lokacin da Allah ya sanar da Annabi Adamu dukkan sunayen musammayati gaba ɗaya ba ragin ɗaka na abin da yake duniyan nan, da haka babu wani mai kimiyya ko fasaha a cikin bani Adamu an banda annabawa manzanni ba da ya kama Annabi Adamu alaihi salam. Komai sai da ya ce sunan wannan kaza, an haɗa shi da kaza da kaza zai zama kaza, sunan wannan kaza an haka haɗa shi da wannan da wannan zai zama kaza, kaf kullaha sai da ya faɗe su duka. Alama mala'iku ai da ba a sanar da su wannan ba sun iya faɗa ne. Za ka ce to an bi uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, qalu la ilma lana illa ma 'allamtana. Sai ce mu ba mu da ilimin musamman, muna da ilimi amma sai wanda ka sanar da mu, amma ban da wannan. To kaga babanmu na farko Annabi Adamu ya ciri tutar girma ta ilimi, aka zo aka baza ya zama shi ya ci ya ba da amsa dan me wa allama Adam al-asma'a kullaha. Iz qala rabbuka lil mala'ikati, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ambaci lokacin da Ubangijinka Allah kuma ubangijin talikai duka ya ce Ubangijinka don ya ɗaukaka darajarka kai na musamman ne. Yawwa, ya gaya wa mala'iku inni ja'ilun ko inni khaliqun Basharan min tin, ni mai halitta mutum ne wanda yake jikinsa ba a lulluɓe shi da wata jawaska ta gashi ba, zan halitta ɗan adam ne min tinin, daga yumɓu laka ɗanya-ɗanya.
بشرا من طين.
Kaga idan da mutum ya taɓa jikin mutum ko zai ji laushi-laushi haka, tunda a tunanin ɗan adam ne da zai sa dabara a ciki sai ce to yana yumɓu-yumɓu ɗin nan za a yi shi, to sai yadda Allah ya sa ya bushe, in an kwankwasa zai ce ƙwar ƙwar ƙwar, inda baka tsammani rai ya shiga. To da wannan ya busa mara ran, ya wuce tunanin mai tunani. Ci gaba.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
To Allah ya ce da mala'iku, fa'iza sawaituhu, to idan atmamtuhu, na gama halitta Annabi Adamu alaihi salam, wa nafakhatu, kuma na yi busa na gudanar, fihi, cikin jikinsa, min ruhi, daga raina da ni na bashi. Yawa kaga fasara hayyan, ana busa masa rai sai gashi kawai da rai. Wanda kaga ba wanda ya san ya rai yake. In dai mun san dai muna da aga muna haɗu da wani ya ce ai maka kaza kaza, mun yi sallah tare sahu kaza, an san da ni da shi muna da rai. To amma ina nawa yake, Allah ne ya sani. Shi ma nasa ina yake, Allah ne ya sani. To yaushe zai ƙare, Allah ne ya sani. Bayan ya ƙare ina kuma rayuwa a jiki ya zama ba rai kuma sai kwanciyar kabari. Bayan wannan ta ƙare kenan, a'a, wannan sunansa zaman barzahu. Akwai ranar tashi. An tashi mai babban aiki, binciken abin da kowa ya yi lokacin da yana duniyan nan. Saboda haka wannan rayuwa ba ita ce ta ƙarshe tabbatacciya ba. Ran da ta ƙare kuma ba wai magana ta ƙare kenan ba, za a sake tayar da mu duka. Kuma Allah baya aikin da ba manufa, yasa zata da mu zai yi hisabi ne. Wanda ya da kyau a duniya, Allah ka ba mu ikon yi da kyau ka karɓa, kuma sai Allah ya samu ga da kyau a lahira, kuma yadda mu 'yan aljanna, rayuwa kuma ta har abadan da ba mutuwa a ciki, ba tsohuwa, ba bakin ciki, ba damuwa. Allah sarki 'yan ujila, wado alherin nan na aljanna wai su kawai bari su ci su cinye. A ina suka ce? A duniya. Wani ya kasa haƙura da matarsa ta aure sai karuwa, matar banza. Wani kuma ya kasa haƙura da kuɗinsa na halal sai wanda ba nasa ba, kuma ba iya cinyewa zai ba. Da me? An bi da shi ta mummunar manhaja, an raba shi da Allah, an ce mar bayan mutuwa ba hisabi. Ma ne kai, hisabi na nan. To kusan ranar kiyama na zuwa, ranar ladama ce ga waɗanda suka yi zalama. Ji Malam Aliyu na Mangi Zaria ya ce wanga rana babu dama in ba rahamar Ubangiji ba. Allah ka mana rahama. Saboda haka jama'a, kar mu nisan kiwo, kowa ya dawo, mu dawo ga Allah. Ba mai son mu kaman Allah. Wanda da ya dawo ga Allah, kada laifin da ya da ya tsorata shi, ko shi ne sarkin tsafi a cikin shekara 80. Wallahi ya dawo da gaske sai Allah ya yafe ya wanke shi tas. Da me? Ya tuba. Kar wani ya jinkirin tuba, kar wani ya jinkirin tuba. Allah na san mu. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah ka datar da mu. To ya ku mala'iku, idan na gudanar da rayuwa a gari shi, na yi busa, ya zamanto ya tashi da ransa, to ku mala'iku ga umarni daga Allah, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gare shi kuna masu sujada, ku doka ku yi sujada. To kaga sujada ga taliki, abinda za ka fara tunawa, talikin ne ya ce amma sujada? Wa ya ce?
Allah.
To in Allah ya bada umarni, akwai wanda ya sai ya ce dan mai kai haka?
Bawo.
La yus'alu amma ya fa'alu wa hum yus'alu. Shi Allah ba ma tambaya ce dan mai kai kaza, wa hum alhali su talikai yus'aluna, mu ake wa tambaya. To tunda ya ce ku yi sujada ku fuskanci Annabi Adamu, yanzu ba ga muna da mun yi sallah ɗazu ba? Za mu sa gaban mu yamma ne, tunda muna yamma da Ka'aba. Ina za mu sa?
Gabas.
Amma kaga ai ba Ka'aba muke wa sujada ba. Umarnin Allah ne ya ce aina ma kuntum Fawallu wujuhakum Shatara.
Shatara.
Inda duk kuke, ku fuskar da fuskokinku shatarahu, katarnin shi Ka'aba din. Ga gani nan kuma ya aka ce to faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gare shi kuna masu sujada. Kaga ya zama kamar alƙibla. Ba alƙibla muke wa sujada ba, Allah. Dan me? Dan shi ya samu. Ba Annabi Adamu suke bautawa ba, Allah suke bautawa, dan shi ya sa su. Ci gaba.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah na ba da umarni zuwa dawa mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Fasajada mala'ikatu, sai mala'iku suka yi sujada, kulluhum, dukkan su, ajma'una, gaba ɗaya, ba ragin daka. To akwai 'yan falsafa suna nan sun rubuta littattafansu na batar da mutane. Wato ai Iblis da ya ƙi sujada, ai shi dama ba mala'ika ba ne, to da me za a kama shi da laifi? Suna nan sun rubuta a littattafan banza, inda ya karatu ya je gun zai gani. Wasa jadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku suka yi sujada gabaki ɗaya, wato dukkansu gaba ɗaya. Yawwa, halittar da take gurin wanda umarnin ya haɗo da ita, ita ma ta sani ba wanda bai sujadar ba illa Iblis. Sai Iblis istakbara, ya yi girman kai, o yawa kansa dai, wa kana minal kafirin, sai ya kasance daga cikin kafirai. To waye cutu? Shi. Me ya ja shi? Girman kai. To Allah bai bar shi ba. Saboda haka ɗau wani wanda zai yi shari'a ga mutane, duk jagwalgwalan wanda aka kawo gaban ka za ka yi shari'a, ka ba shi dama ya magana. Kamar tambaya ya aka yi kaza, in zai iya kare kansa ya kare. In dai jagwalgwalo ne da baƙin laifi aka ce Iblis, ba sai a addu'a tashi ba. Gama duk da haka sai Ubangiji a gaba ya ce:
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Qala, sai Allah ta'ala ya ce, ya Iblis, ya Iblis, ma mana aka mai hana ka an tasjuda, ka yi sujada, lamma
Lima khalaq
lima khalaqtu bi yadai, ga abin da na halitta da hannayena. Annabi Adamun da na halicce shi da hannayena na ce kai sujada, me yasa ba kai ba? Jama'a, waye mahalicin kowa?
Allah.
Allah ne. Waye mahalicin komai?
Allah.
Waye mahalicin Annabi Adam?
Allah.
Waye mahalicin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da manzanni?
Allah.
Waye mahalicin su Annabi Isa da mala'iku da kowa da kowa?
Allah.
To amma da Allah ya ce me ya hana ka ka yi sujada
Lima khalaqtu bi yadai.
Ga abin da na halitta shi da hannaye na? To girmama Annabi Adamu ya yi, amma dan halitta ne, ai Allah kowa ne ya yi shi, ya yi mu. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ware shi ya ce na halitta da hannaye na, girmama Annabi Adamun Allah ya yi, amma kowa a nan yake, Allah ne ya halicce mu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ci gaba.
Astakbarta am kunta min
Astakbarta, shin girman kai kai Iblis?
Am kunta min al'alin.
Am kunta min al'alin, ko kai ka zamanto masu ɗagawa ne, ka ɗaga kanka kai ka wuce kai sujada ba za ka yi ba. Allah ya tambaye shi. To yan falsafa masu ce ai shi dama ba shi aka ce ba, mala'iku aka ce si sujadar, ya za a kama Iblis? Lauyoyin Iblis aka suke rubuta a littattafansu na batar da jama'a. To sai Iblis, to ga magana ta zo kansa, amma tambaya me yasa bai sujadar ba. To me ya ce?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
To koyan lauyoyin Iblis, shi ya san umarnin sujada ta hada duk da shi. Bai ce ai shi ba mala'ika ne ba don haka ya ƙi. Da aka tambaye shi me ya hana ka kai sajada ga wanda na halitta shi da hannaye na, ƙala, sai Iblis ya ce Ana khairun minhu, ai ni na fi shi, ina gaba da shi.
أنا خير منه. خلقتني
Kaga girman kan ya fito ko bai fito?
Ya fito.
Wai zai wa Allah bayani wai.
خلقتني
Khalaqtani min nar, sai Allah kai ka halitta ne da balbalin wuta, wa khalaqtahu min tin, shi da ka halitta shi da yumbu, ya za wai shi ya zai tsuna ya ga da wanda yake yumbu ne, shi da ya wuta ga tana balbali. Wai yana yi wa Allah bayani ga dalilinsa. To anan akwai inda ya ce shi ai sujada ba ta haɗo da shi ba. To lauyan Iblis an haɗi duniya da lahira. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce ni
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Ƙoda sai Allah mai kowa mai komai ya ce fa saboda wannan girman kan da ka yi, ukhruj minha, fita daga cikinta. Wasu malama suka ce aljannar, wasu suka ce sasannin sama, fita daga nan ƙiƙar.
فإنك رجيم.
Fa innaka rajim, tabbas kai wato an nesanta ka daga rahama. Allah ya tsine mar da kansa. Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Kun ga sharrin girman kai da Allah ba da kansa ya ce wai ana khairun minhu, haka ya ce fa. Na tuna wani mutum wai sai na cewa shi ai shi ya fi mana, ya fi kaza kaza, khairun minhu. Ashe magana Iblis ce can. Allah ya tsare mu.
آمين.
A gaba ya ce me?
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Allah ya ce wa inna, kuma tabbas menene?
عليك لعنتي.
Alaika la'anati, a kanka la'ana ta taki, na la'ance ka.
إلى يوم الدين.
Ba wanda zai ɓamɓare maka wannan ila yawmiddin, har ranar da za a yi hisabi. Shaidan an halaka. Allah ya mana tsari.
آمين.
Ci gaba.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Dan Allah ba dan Iblis masifa ta kai masifa ba, ai sai ya ce ya tuba, dan dandakawa ta kai dandakawa. To amma ba rabo. Iblis kala sai ya ce rabbi, ya ubangiji na, an zurni, Allah saurara mun, kar ka ɗauki raina, in ji shi, ila yawmiddin, Ila yawmi yub'athun, har ranar da za a tada mutane.
إلى يوم يوم يبعثون.
Ka bar ni ka mutu har ranar da za a tada mutane, in ji Iblis.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Ai talaba Allah ya muta, ya nemi kar ya mutu abadan, ha abada, li'annahu la ya mutu ba'da al-ba'th, tunda yace ila yawmi yub'athun, in an riga an tashi ai ba sauran mutuwa kuma. Wayawa Allah wayo kenan. In aka ce an yadda to dama yawmi yub'athun ba sauran mutuwa, to shi ba zai mutu ba ke can tunaninsa. Qala, shi ubangiji bai damu da shi ba, tunda da yayi addu'a sai an bashi wani abu a addu'a. Qala, sai Allah ya ce fa innaka minal munzarin, tabba kai kana cikin waɗanda aka saurarawa kai tsawon rai.
إلى يوم الوقت.
Ila yawmil waqtil ma'lum, amma ba zuwa yawma yub'athun ba, zuwa yawmil waqtil ma'lum, yinin lokacin nan sananne na busar ƙaho na farko. In an yi busa kowa ya mutu, duk da kai za ka mutu. Yawa, kaga ya kai yawma yub'athun ne? To ya mutu kafin yawma yub'athuna, kafin busa ta biyu. Ci gaba.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi.
Amin.
Shaidan da muguwar mugunta ake. Ashe duk wannan tsawon da yake nema ya kulla wata muguwar mugunta a daki daki a zuciyarsa. Da ya tabbatar zai yi tsawon rai ba zai mutu da wuri ba, duk da bai samu waccan ba. A sai da ya rantsuwa da Allah dan a san ya san Allah din, aiki ne ba zai yi ba. Ƙala ya ce fa bi izzatika, ya ce na rantse da buwayarka, kaga ya san Allah kenan. Ya ce la'ughwiyannahum ajma'in, ya ce wallahi ‘ya'yan Annabi Adamu sai na ɓad da su gaba ɗaya. Aikin da zai yi kenan.
Illa ibadaka minhumul
Illa ibadaka minhumul mukhlasin, wanda zai gagare ni in ji shi, sai dai bayinka minhum daga cikin bani Adam al-mukhlasina, wa'anda ka tsarkake su, duk abin da za su yi domin ka za su yi, ba riya, ba sum'a, ba aikin jahilci, ba aiki don fashe fushi ko tsoron idan wani.
mukhlasin. Mukhlasin.
Sai wayannan ne ya ce sun fi ƙarfinsa kam. Allah ka sa muna daga cikin wanda muka fi ƙarfinsa.
Amin.
Dan ba da ƙarfin mu za mu yi ba, Allah ne zai tsarkake mu. Allah ka tsarkake mu daga sharrin iblis.
Amin.
Ci gaba.
Sanarwa.
To.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci muna sauraron shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda ofishinsa ke kula da ƙasa da ƙasa, Khalifa marigayi a Sheikh Ismail Ibn Zakariya, Fadilatu Sheikh Muhammad Hassan ya yi Jingir hafizahullah. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara mana imani da kariya da tsaro.
Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillah, akwai sanarwa da ta fito daga ofishin babban sakataren majalisar malamai ta ƙasa kamar haka. Sanarwa ta musamman daga ofishin cibiyar ilimi da ilmantarwa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah.
Amin.
Ana sanar da dukkan 'yan kwamitocin tafsiri da dukkan shugabanni cewa na ɗaya, waɗanda suke nesa za su rufe tafsirinsu ranar Alhamis 25 ga watan Ramadan, daidai da 4 ga watan 4 2024 insha Allah. Waɗanda suke kusa da na cikin, wato da na cikin gari da na asuba da na yamma, duk za su rufe ranar Asabar da misalin wato ranar Asabar 27 ga watan Ramadan, daidai da 6 ga watan 4 2024 insha Allah.
Da ran shi.
Sannan wannan tafsiri kuma da Fadilatu Sheikh yake gabatarwa a nan masallacin 'yan taya zai rufe ne da yardar Allah ranar Litinin 29 ga watan Ramadan, daidai da 8 ga watan 4 2024 insha Allah. Don haka muna fata dukkan kwamitoci da shugabanni za a yi shirye-shirye don ganin an gabatar da wannan aiki a cikin wannan lokaci. Allah ya taimaka. Wanda ya sanya wa takardar hannu kuma shine coordinator na ƙasa, Hafiz Malam Aminu Yusuf. Allah ya taimake mu. Kuma yau tana cikin ranaku da za mu nemi taimako fi sabilillahi, a taimaka don girman Allah kuma a karɓa a kawo don Allah. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah sarki duniya, ka duba ana kuma ba mu ranar da za mu kammala tafsirai. Allah ka riskar da rayuwarmu gama lafiya, Allah ka karɓa mana.
Amin. Amin.
Ubangiji ka sa dukkan mu mun zama yan aljanna firdaus da rahamarka.
Amin.
Jama'a mu sake zage dantse da mu da 'ya'yanmu da matanmu, dare fare mu tashi mai tahajjud na sunna ba na bid'a ba. Allah ya taimake mu. To.
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
To kaga shaidan ya yi rantsuwa, abin da yake ransa sai ya ce sai ya batar da 'ya'yan Adamu gaba ɗaya da kansa. Ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, wanda ba zai iya batarwa ba a ce sai dai bayanka minhum daga su, wato bani Adam ɗin nan mukhlasina wanda ka tsarkake su, wato akhlastahum Li ibadatika, ka tsarkake su su riƙa bauta maka kai ɗaya ba shirka. Su ne almuminuna, masu imani. Allah maj'alna minal mu'minina. Almuttaqina, masu tsare dokokin Ubangiji. Allah maj'alna minal muttaqin. Allazina yattabi'una awamiraka, wanda suke bin umarninka, wa yantahuna an nawahika, suke hannuwa daga abin duk da ka hana. Fala astati'u an ghuyahum, ba zan iya ɓadda su ba, in ji shaidan. To da haka kun ga maganin shaidan, wallahi bin dokokin Allah, ina yi bari na bari. Kuma kar kai gaban kanka, ya zama annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ga yadda Allah ya ce mu yi ibada, mu nisanci abin da Allah ya hana mu. Annabi ne mai mana bayanin ga yadda za mu yi. Kar mu yi da ka, mu yi da ilimi. Kar ka zauna ba ka da malamin da zai karantar da kai. Ka zauna ba ka da malami, shikenan za ka yi niƙa ba gari. Don shi Allah ba zai yarda karɓa da ka ba aiki ba. Shi yasa ya fara saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ikaratu da sunan Ubangijinka, wato Allah wanda ya halitta, ya gaya wa shugaban halitta Allah gaba ɗaya. To kaiwa kaga zai ƙi karatu ya je jagwalgwala sallah a ce ta yi, ko ya ƙi karatu ya ta cin abinci, duk an kira lokacin da cewa alhujar ya riga ya fito, wani ya riƙa ce rabu da su, ci abinka. To tare za ku yi zaman wuta, ci ɗin ka gani. Allah ya kiyaye mu. Duk abin da za a yi, mu bi sunnar Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In wani ya tankaɗe ƙeyarka, ka je kai abin da ba shi kenan ba, ka aikata ma sha'a ta don ka tashi shan wuyarka, an za ka yi kuka sai ka kuka da kanka. Allah ya kiyaye mu. To a gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce ƙala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce falhaƙu, saboda haka gaskiya, walhaƙa a ƙulu, kuma gaskiya nake faɗi, in ji Ubangiji.
قال فالحق والحق
Ku ji yadda wannan magana take da Allah ya faɗa, ya ce la'amla anna jahannama Wallahi zan cika wutar jahannama minka, da kai da wanda duk kabatar.
منك. وممن تبعك منهم منهم أجمعين.
Wa mimman tabi'aka Minhum ajma'in, da wanda duk ya bi ka daga cikinsu gaba ɗaya, sai na taɓe wutar jahannama da suna cika ta tab.
أجمعين. سبحان آمين.
Allah kai mana tsari. Allah kar ka bari ko ɗuriyar jahannama mu ji.
آمين.
Allah ka tsarkake mu, ka kare mu.
آمين.
Ci gaba.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Allah ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, ka ce liqaumika, ga mutananka, ya Muhammad, ma as'alukum alaihi min ajr.
من أجر.
Wannan wa'azi na cewa kowa ya zo mu bi Allah, mu shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuciyoyinmu da bakunanmu da aikinmu mai aikin ibada, ba shirka, ba shakka, ba kokwanto, ba jahilci, ba bid'a, ba san rai. To wannan kiran kowa zanwa mai rabo ya ɗauka, amma Allah ma ya ce in gaya muku la as'alu ma as'alu Ma as'alukum alaihi min ajr, ba na tambayar ku alaihi akan isar da saƙon Allah min ajarin, komai ƙarancin jinga, ba na ce sai kun biyan kaza sannan kira ku.
ما أسألكم عليه من أجر. وما أنا من المتكلفين.
Wa ma ana minal mutakallifin, kuma ni ba wanda zan ƙirƙiri abu ne da karan kaina da ƙarfin tuwo in sa ba. Duk abin da kuka ji na faɗa, Allah ne ya sa ni. To saboda haka jama'a muna nanatawa, ina masu cewa mutum zai musulunta su ce ina raguna.
الله سبحان
Mutum ya zo da 'ya'yansa da koma ya ce wasu ya kawo rago iya yawan matansa da yawan 'ya'yansa. Haka fa suka tunga yi da ba su yi wa'azi sun kira ba.
سبحان الله.
Mutum kawai ya taso ya ga gaskiya, ba zai zauna ya mutu yana arne ba, zai tuba, sai ya ce to ina raguna. Kaga ana tambayarsa min ajarin ko ba a tambayarsa?
أنا
To Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce ma As'alukum alaihi min ajr.
ما أسأل
Ni ban tambaye ku alaihi wajen kan kira zuwa ku zo ku musulunta min ajirin komai ƙarancin lada jinga sai kun biya kaza in yadda, ban yi wannan ba. Saboda haka wanda ya zo yana cewa sai an ba da kaza ya tuba, to ƙarya yake, ba musulunci yake ba. Ci gaba.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
In huwa shi alƙur'ani mai girma bai kasance ba, ai mal qur'anu, wato alƙur'ani bai kasance limashtamala ga abubuwan da duk ya kunsa ala ma zakara bisa ga abin da ya ambata ba, illa zikrun, face wani irin wa'azi ne, izaton wa'azi ne, wa za a wa a barwa a ba bambanci, ubangijin talikai ne zuwa ga bayi duka. Saboda haka lil alami ga talikai gaba ɗaya, farar fata, baƙar fata, maza, mata, aljani, mutum, kowa ya zo ya musulunta. Yahudawa, Nasarawa, yan ɗariƙu, waye waye, mu zo ga Allah gaba ɗaya. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Allah na biyu, shikenan guda ɗaya, shine mahalicin kowa da komai. Allah mahalicin kowa da komai. Wallahi tallahi ba taɓa lokacin da ba Allah ba, dama yana. Wallahi tallahi duk wanda ba Allah ba da kaf talikai da ba mana. Yaushe lokacin bai riga ya yi mu, kuma kowa iya lokacin da Allah ya bashi na rai ba zai ƙetara ba. Kuma shine da duniya, Allah shine da lahira. Kuma duk cikin talikai ba wanda ya kama da shi. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Dan Allah jama'a, Allah ya tsare mu daga bin inna rididi.
Amin.
A dawo zuwa ga Allah, shine abin bautawan mu da gaskiya, shine da duniya, shine da lahira, shine ubangijin talikai. Cikin talikai ba ya da ɗa, ba ya da aboki, ba ya da wanda suka yi kamfani da shi. Don wanda ba Allah ba, an taɓa lokacin da babu shi, amma Allah dama yana. Don wanda wani ya naɗa masa ya ce kai ne Allahn su shehuwa ne, sai ka zo wata ka gan shi an ɗauke shi a ka, a ce haya shehu ya ce a shehu ya mutu. Wanda irin Allah ne ya mutu? Ko kuma ce a kai shi asibiti a ɗan faffarka shi ko ya ɗan yi tsawon rai. To kai ma ka san ba Allah ba ne. To ya za ka riƙa ganganci? A dawo ga Allah. Allah ka taimake mu.
Amin.
Ci gaba.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Wala ta'lamunna, wallahi tabbas za ku sani ya kufaru makkata wa man shaka lahum, ya kafiran maka da masu kama da su na abada, za ku san na ba'ahu labarinsa wanda yake ya bayar shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya masa wahayin alqur'ani, za ku san gaskiya ce ba da hin, bayan wani lokaci da Allah zai sa musuluncin sai ya mamaye duniya gaba ɗaya. Lokacin da aya take sauka ana ba hallatsa ka fito tsakiyar maka kai wa'azi ba dama, na ba dama sai a ɗakin Darul Arqam bin al-Arqam. To amma yanzu kuma an ne ba zai shiga maka ba. To ga na yanzu ba za su ba da labarin da ko ba a barin mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma wanda ba zai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ba dama ya shiga. Ci gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta.
Mun yi imani da kai, kai ne abin nufi da buƙata, kai ne madogaran masu imani. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malumanmu, Allah ka jikan Sheikh Ismail Idris mun Zakariya, Allah ka jikan malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka lulluɓe su da rahmarka, Allah ka nawwara kabarin su, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya, Allah ka tayyiba zuri'arsu. Allah muna roƙonka malam da yake jagorancin me yake karantar da mu dare da rana, safiya da maraice, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa hangen nesa, Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka nawwara kabarinsu, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya, Allah ya tayyiba zuri'arsa, Allah ya taimaki mataimakansa, Allah ya musu jagora, Allah ka ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yadda da shi. Allah muna roƙonka yadda mala ya tura waɗannan maluma wurare daban-daban suke karantar da mu, Allah ka sa su kammala lafiya, Allah ka dawo mana da su lafiya, Allah ka karɓa musu, ka karɓa mana baki ɗaya. Ubangiji muna roƙonka ka sami wa juna barka barka aljanna firdausu gobe kiyama. Iyayen mu waɗanda suka gabace mu Allah ka gafarta musu, waɗanda suke raye Allah ka ƙara mana imani, idan ajalin ya zo ka samu cika da imani. Allah ka datar da mu da lailatul qadri. Allah muna roƙonka wannan ibada na azumi da muke gabatarwa, Allah ka sa mun dace, Allah ka sa mu dace da sauran ibadodinmu. Ubangiji muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka zaunar da jihar mu lafiya, da jihohin mu lafiya, da garuruwan mu lafiya, da unguwoyin mu lafiya, da gidajen mu lafiya. Ubangiji ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Ubangiji muna roƙonka dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira Allah ka biya mana. Ya Ubangiji muna roƙon aljanna ka ta firdausi, Allah ka sa muna cikin bayinka da za mu shiga aljanna firdausi da rahmarka. Ya Ubangiji muna roƙonka abubuwan da muke tsoro duniya da lahira Allah ka kare mu. Muna tsoron azabarka, Allah ka kare mu daga azabar jahannama. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, mu kuma ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Ubangiji ka sami idi lafiya, Allah ka ƙara mana imani da zama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.